أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Za mu tashi babul hadana. Babul hadana shine reno kenan. Babul reno, wane ne ya kamata ya kula da yaro bayan sun rabu, tsakanin miji da mace sun rabu? To ɗa a gurin wa zai zauna? A gurin uwa ko uba? Wace ce za ta rena, uwa ce ko uba ɗin, ko dangin uwa ko dangin uba? An Abdullahi bin Amru, Abdullahi bin Amru ya rawaito na hadisi, ya ce anna imra'atan, wata mace, qalat, tace, ya Rasulallah, tace ya annabin Allah, inna ibni haza, ya ce ɗan nan nawa, kana batsani lahu wi'a, cikina, ta ce cikinta shi ne ya zama masa akwati, ma'ana a cikinta aka haife shi. Aka ce wi'a ana nufin jaka ko buhu. To cikina shi ne ledarsa, shi ne akwatinsa, shi ne ɗakinsa, shi ne buhunsa, jakarsa ce cikina, a ciki aka gina shi kafin ya fito duniya. Haka tana nufin uba ba shi da ɗan, bai zauna a cikinsa ba, a cikinta ya zauna. Na ɗaya kenan. Wa thadayi lahu siqa, kuma nono na shine abin shansa, shine ruwan shansa, shine abincinsa. Wa hijiri lahu hiwa, kuma jikina shine gurin hutawarsa, na goye shi, na rimbume shi, na ɗauke shi. To kaga yana ciki a cikinta, abincinsa yana jikinta, gurin kwanciyarsa yana jikinta. Ta ce wa inna abahu tsallaqani, babansa kuma ya sake ni, babansa ya sake ni. Wa arada an yantazi'ahu minni, kuma yake so ya ƙwace ɗan. Babansa ya sake ni, yake so ya karɓe ɗan. Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, anti, ke, a haƙƙo bihi, ke kika fi cancanta ki riƙe wannan yaro.
Malam tankihi, matuƙar baki aure ba, ke ya kamata ki riƙe shi. To wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, wato ta nuna kenan idan mace aka sake ta, to ta tafi da ɗanta, ta tafi da ‘yarta. Amma in za ta yi aure sai ta dawo da shi. Abin da lafazin hadisin ya nuna kenan. Da haka uwa ya kamata ta fi cancanta ta riƙi yaro. To idan kuma ta tafi da shi, kaga bai kamata ka batta haka ba, sai ka dinga ɗan yin abu don yaron. Ka dinga taimaka mata don yaron kar ya shiga kuma wani yanayi. Duk da cewa akwai hadisin da kuma zai nuna a gaba ba saɓanin haka. Amma da wani hadisin zahirinsa ya nuna cewa idan mace aka sake ta, ta tafi da ɗanta. Kamar yadda ya zo a wurare da dama cewa kamar Anas bin Malikin babansa ne ya mutu, sai ta auri Abu Talha, kuma ta ci gaba da riƙe ɗanta har ya balaga. Kamar Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yanta uku ko huɗu, akwai Zainab, akwai Salama, akwai Zainab, akwai Amru, akwai Durratu. Mata huɗu ne. Mata uku, namiji ɗaya. Ko mata biyu kai namiji biyu, in Salama ɗin, Salama in namiji ne shi ma. Inda su Laraba akwai sunan da mu muke sawa iya na mata, su kuma da mata da maza, kamar Salamatu sunan namiji ne. Wa an Abi Huraira, to kaga su sun riƙe 'ya'yansu har suka dangin uban ba su karɓa ba. Ta zo wa Annabi sallallahu alaihi da agolan guda huɗu, 'ya'yanta guda huɗu ta higo da su, amma dangin uban ba su karɓa ba, suka bar mata. Idan ka kawo, in uba ya karɓi ɗan ya kawo ya tafi a tsakar gida, in matar ba mai imani ba ce, ta wulaƙanta mai. Wa Abi Huraira anna imra'atan qalat, wata mace ta zo ta ce, ya Rasulallah, inna zawji, ta ce mijina, yuridu an ya zahaba bibni, so yake ƙwace min ɗa, ana ya sake ta kenan, ya sake ni yake so ya ƙwace min ɗana. Wa qad nafa'ani, kuma yaron nan yana ina cin moriyarsa. Wa saqani min bi'ri abi an inaba, kuma yana ɗebo mun ruwa daga bi'iri abi inaba. Fa ja'a zawjuha, sai mijinta ya zo. Fa qala nabi sallallahu alaihi, sai nabi sallallahu ya ce, kai tsaya daga nan mijin, ke ma tsaya daga nan matar.
Ya ce ya gulam, ya ce kai yaro, haza abuka wa haza ummuka, wannan shine babanka, wannan ita ce babarka. Fa kuz bi yadi ayyuhuma shita, kama hannun wanda kake so. Kaga yaro ba zai kama hannun babansa ba ko? Ba alawa ya gani a hannunsa ba. Ya ce kama hannun wanda kake so. Fa akaza bi yadi ummihi, sai ya kama hannun babansa. Fantalaqat bihi, ta tafiyarta da kayanta. Shi da uban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaga tunda dai haka ne ayi ƙuri'a. Sai ya ce a shi ba za a yi ƙuri'a ba, ya za a raba shi da ɗansa. Sai ce to kenan kai yaro kama hannun wanda kake so. Sai ya kama hannun babarsa ta tafiya ta dai. To wannan a nan kenan kaga can idan ba a samu, idan uban bai tirjiya ba, ca za a ce to da ke uwar ɗauki ɗanki tafi. Amma in yi tirjiya sai a ce to kama hannun wanda kake so. In ya ce to ai yaro dama yanzu ai uwarsa ya sani, bai san uban ba, musamman ma uban ba ɗaukar sa yake ba, bai san shi ba. Kaga dole uwar zai kama. Sai a ce to a yi ƙuri'a a gani wanda ya dace da ɗaukar ɗan ya ɗauka. Amma idan maslaha ce ta nuna cewa kuma bai kamata a ce ɗan ya hau ya koma kan uwar ba, gurin uwar ba. Kamar za a ce da mutum mace da miji ne suke zaune, duk kafirai ne, sai mijin ya musulunta, matar ta ƙi musulunta, kuma ake rigima a kan ɗa. Idan yaron ya bi babansa kaga musulmi zai zama, in ya bi babansa kuma kafiri zai zama. To kaga maslaha sai ta sa a yi wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Shine shi an Rafi ibn Sinan radiyallahu anhu annahu aslama. Rafi ibn Sinan ya musulunta. Wa bat imra'atuhu an tuslima, sai matarsa ta yi ƙemimi ta ce ita ba ta musulunta ba. Ta yi ƙemimi ta ce ba ta musulunta ba. Fa aqa'ada Nabi sallallahu alaihi al'um nahiya, sai Annabi ya ce da uwar ke koma nan, wal ab nahiyatan, kai ma uban koma nan, ga yaron a tsakiya, ga uwar tana can, ga kuma uban yana can. A yi mata dai adalci, ba za a ce an ƙwace mata ɗa ba, a yi mata adalci. Wa ƙada sabiyya bainakuma, sai ya ajiye ɗan a tsakaninsu, sai yaron ya ajiye shi a tsakaninsu. Sai ya ce to kai je ka gurin wanda kake so a cikinsu. Famala ila ummihi, sai yaron ya karkata zai je gurin uwar, ya karkata zai tafi gurin uwar. Faƙala Allahumma hadihi, sai Annabi ya ce Allah ka shirya shi. Sai ko ya shanyo kwana, famala ila abihi, sai ya karkato kuma zo ya dawo gurin babansa. Fa akhadahu, sai baban nasa ya karɓe shi. To kaga In yanzu ne aka ce to kai ma an kama wannan matsala ɗin, ya za ka yi? Kai kuma in kai addu'ar mai yawa ba tafiya za ta yi kamar ta annabi ba ko? Kaga shi yana ya tafi gurin uwar, sai annabi ya ce Allah ka shirya shi. Sai ya dawo gurin uban sai ya karɓe. To kai kuma in ka ga cewa wataƙila addu'ar taka ba za ta je ko ina ba, kaga sai ka ce masa, sai ka yi dabarun da ya kamata ko? Tunda dai babu yadda za a yi dai a ce ɗan an ba wa uwar kuma alhalin ba ta musulunta. Kuma duk abin da ka sani, in dai mutum yana yin addinin, to baya kyamar duk abin da yake yi. Tana so sai ta ga ba abin da ya kamata illa ta ɗora shi akan addininta. Ta ɗora shi akan addininta da take yi. To kaga an samu gibi kenan.
Na'am. To amma malam, idan yaron kuma jariri ne haka, shi za a bar shi zuwa ya ɗan girma wayo a wurinta?
Eh, idan yaron jariri ne, ai shi musulunci ya ba da ya yarda da abu guda.
Na'am.
Shine za ka iya ɗaukar ɗanka ka kai shi wurin wanda zai shayar da shi. Kaga an yarda da haka.
Na'am.
Mu a nan ne gaskiya ba ma yi ko? Amma su a Laraba kaga za a iya ɗaukar ɗa a kai shi gurin wanda yake zai shayar da shi.
Na'am.
In kuma za ta shayar da shi, sai ta shayar da shi. A lokacin da ya wayo, har ya wayo bata musulunta ba, kaga ka je sai a karɓo ɗan a ba mai uban.
Na'am.
Domin kada ya taso a rahi kuma.
Na'am.
To mu ne nan ba mu cika ba da shayarwa ba. Amma su Larabawa suna ba da, idan mace ta haihu, yaron ma wani in aka daga suna shi kenan an ya danƙa wata mata ta tafi da shi.
Na'am.
Amma mutanen birni ne suke haka. Domin yaro ya taso da ya san wahalhalun rayuwa, ya san abubuwan rayuwa. In ka kai shi ƙauye ya taso ya girgije, in ka dawo da shi birni kaga ba zai manta da al'amuran rayuwar ƙauye ba.
Na'am.
Da haka ai walan yaj'al Allah lil kafirina ko alal mu'minina sabila. To yanzu bayani muke akan uwar tana da rai gata. Kuma a can mun yi bayani bayan ta yi aure ma za ta iya riƙe ɗan. Amma maslaha idan uwar ba ta da kirki ko ba ta da tarbiyya, kaga zaman ɗan a gurinta zai iya ɓata shi, to bai kamata a ɓata ba, sai a karɓe ɗan. Amma idan aka ce kuma uwar ta mutu sai ƙanwar uwarta, to ƙanwar uwarta ya kamata a bawa ɗa in dai ƙarami ne na dangin uwan ne, saboda su sun fi kula da shi fiye da dangin uba. Akasari mata, ai in ka kalli za ga akasari mata sai ga kaman mace, yadda ka ga mace a dabbobi, a tinkiya ne ko a tsuntsaye ne ma haka, in dai ba ke kika haifa ɗa ba, sai ki ta tunkurinsa ma. Ko tinkiya ɗa ba nata ba ne, ta dinga tunkure kenan, tana harbe shi. In irin tsuntsaye ne kamar tattabaru yanzu, in ɗa ba nata ba ne, ta dinga caccake mar kai kenan. Ta dinga caccake mar kai kenan. To wani in ɗa ba nata ba ne ba ma, sai ta ba wa ɗanta abinci, da za ta zo da agola gidan, sai ta ba ɗanta abinci da nama, ɗan mai gidan kuma a baya haka babu naman ma.
Sai ta cika wa ɗanta ciki da abinci, ɗan mai gidan kuma ta bashi da yunwa. Ba ta da tunanin ta ce wannan fa kayan na ubansa ne, wancan kuma ubansa yana cangalan bai ma san ana yi ba, to amma ba ruwanta. To kaga ya kamata a ce ɗa na dangin uwa ne su za su kula da shi kafin ya balaga. Domin ko a makaranta ne in kaga yaro yana tafiya kwasai-kwasai da shi, to me yiwuwa in ka bibiya da uwarsa a gidan. Amma in kaga yaro ko da yaushe cikin ƙazanta, to uwarsa ce wataƙila ba ta gidan. Baga ko ɗan zina ba a yadda a bawa uban ba, saboda yanzu idan mace ta haifi ɗa, ko da ba da aure ta haife ba, in ta kai shi gidan, zamanta a gidan zai sa ba zai samu tsangwama ba. Dangin uwar ba su tsangwami yaron, saboda sun san ɗanta ne, kawai uba ne ba shi da yi. Kai ko uban yanzu in ka je ka ce ka yi zina da mace ka karɓo ɗan ka zo ka dire a gidan, wasu ma ba za su yadda ɗanka ba ne, ca za su ce kawai rahin wayo ne, don baka da wayo baka da hankali, kai kai kaɗai kai zina da ita. Kaga tun daga nan ma an sa yaron alamar tambaya. Kai ma in aka yi haka an sa ma alamar tambaya, ka tsane ka ce kai ma wayo aka yi ma ba naka ba ne. To kaga ba zai samu mutunci ba. To na haka aka ce dangin uwa sai su riƙe yaran. To idan uwar ma ba ta nan, to a bawa ƙanwarta. Wa anil Bara ibn Azib anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qada bi ibnati Hamza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci ga yar gidan Hamza. To ba a tabbatar da sunanta ba, ko Umara ko Umama, ana dai ce masa Abu Umara. Shi Hamza bin Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa ce guda ɗaya. Lokacin da aka je Umara, sai ta taho a guje wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Aliyu ya ganta ya ce, ni zan karɓi, ni zan ɗauke ta, ai 'yar gidan babana ce. Sai Ja'afar ya ce, ni kuma 'yar gidan babana ce, kuma ƙanwar uwarta, matata ƙanwar uwarta ce. Kaga Ja'afar ya nema ko? Aliyu ya nema. Sai Zaid bin Harisa ya ce, ni kuma 'yar gidan abokina ce, a bani. Kaga Zaid ya nemi a bashi, Aliyu ya nemi a bashi. Kuma kaga Aliyu ai ɗan gidan wan Hamza ɗin ne ko? Ɗa ne a wajen Hamza ɗin. Ja'afar ma ɗa ne a wajen Hamza ɗin, radiyallahu anhu. Sai ita kuma ƙanwar uwar bata nema ba, amma sai Annabi sallallahu alaihi ya ce da Ja'afar, ɗauke ta ka kai wa ƙanwar uwarta ta kula da ita, saboda ƙanwar uwa ai kamar uwa take. To kaga duk wannan an jingine su gefe. Shi kansa Ja'afar abin da yasa aka bai, saboda an san uwar matarsa ƙanwar uwar matar Hamza ɗin ce, na haka za ta kula da ita tunda jininta ce ko? Da haka sai aka ba wa ƙanwar uwar alkhala bi manzilatil ummi, wa qala alkhalatu bi manzilatil ummi, ya ce ai ƙanwar uwa daidai take da uwa. Da haka sai aka ɗauka aka bata. Kaga kenan ko mace bata da rai, kenan za a ba danginta sai kula da yar. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fidda shi. Wa akhrajahu Ahmad min hadisi Ali radiyallahu anhu qala wal jariyatu inda khalatiha fa inna khalata walidatun. Yarinya tana wajen kanwar uwarta, domin kanwar uwarta ma uwarta ce. Don haka idan ba uwar ma a ba kanwar uwar ko uwar ko kakar su riƙe kafin su mallaki hankalin kansu, ya mai da su gidan iyayensu.
Yadda yaro ba zai iya yin wanka da kansa, zai iya wanki, zai iya komai, ya balaga ko ya kusa balaga, sai a mai da gurin babansa. Wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amin, idan ɗayanku mai masa hidima ya kawo masa abinci, khadimuhu bi ta'amin, idan wanda yake dafa ma abinci ya kawo ma abinci, fa in lam yujlisuhu ma'ahu, idan har ba za ka zauna ku ci tare da shi ba, tunda musulunci ya sanya rigakafi da tsaro ko idan mutum yana dafa ma abinci, to duk lokacin da ya yi abincin ya zo ku zauna ku ci tare. Kaga ko guba za a samu abincin, in an bashi ma ba zai saba, saboda ya san shi zai fara mutuwa. In har ba zai ku zauna tare ku ci ba, to abin da za ka yi, falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn, ka gauraya abincin ya gaurayu ko ina ya haɗu, ka yanko lauma ka bashi ya ci a gabanka. A gani, sai ka yanko lauma ka bashi ya cinye kana gani, ka ƙara yankowa ka bashi ya cinye kana gani, ya kace to ya tafi. Ka san ko za ku mutu dai tare za ku mutu. Muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari, lafazin na Bukhari ne. To kaga ko shugabanni ne wanda za a ce an yi poison ɗinsu, wani ya kaga ko da yaran su ma da mai ba su abincin aka haɗa. To kaga in ya san in ya zuba to hima da shi za a mutu. To ina ganin ai babu wata kwangila da za ka yi a ce za a baka kuɗin kuma ka mutu, sai dai a ba magada. Ba ɗan kwangilar da ya taɓa karɓar wannan kwangilar ko? A ce dai ga wannan an baka kwangila ka je za ka mutu, kuɗin kuma a ba magadanka. Sai dai irin masu kuɗin baƙin wake su kuma kaga ba ciniki ake da su ba. Su ta ake za a ce musu a lahira za su tarar ko? وعن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أزبت مرأة في حرة، أزبت المرأة في حرة، an azabtar da wata mace akan kuliya, akan kyanwa aka azabtar da wannan matar. Sajanataha, ta kule su, ta kule kyanwar hatta mata har sai da ta mutu da yunwa, har sai da ta mutu saboda tsabar yunwa. Fadakhalatin nara fiha, sai ta higa wuta saboda wannan. Kamar mu ne da aka shekarun baya a mulkin Buhari aka rufe boda, wasu mutane ma suka yi ta mutuwa saboda yunwa. To kaga rahin imani shine ka killace mutum ba shi da yadda zai yi, ya mutu da yunwa kuma. To wayanda suka mutu da yunwa a lokacin ai suna da yawa. Ka killace, babu shiga ba fita, kuma gurin nan dama can ɗaya ne, al'adun ma iri ɗaya ne, noman ma iri ɗaya ne, a ce babu musaya tsakanin kai da su. Akwai ƙasar da in ba a kai musu abincin ba masu ba sa nomawa.
To an azabtar da mace saboda ta kule mace kyanwa. Fadakalatin nara fiha, ta shiga wuta. Lahiya at'amataha, ita bata ciyar da kuliyan nan ba, ɗaya kenan. Wasaqataha, bata shayar da ita ba. Iz hiya habasataha, lokacin da ta kule kyanwar. Wala hiya tarakataha ta'kul min khashashil ard, kuma bata batta ta je ta ci ƙwari da dabobi ba, albarkatun ƙasa, bata batta ta je ta yi kiwo ta ciyar da kanta ba. In aka ce khashashul ard, ai hawamul ard, su ne ƙwari da tsuntsaye ko ɓeraye ko ƙadangaru haka. Bata batta ta je ta ci da kanta ba ma, ta nemi abin da za ta ci da kanta. Inda ta hana ta abincin, ta hana ta ruwan, kule ta tai, bata ba ta damar ta je ta yawo, ta je ta nemi abinci ba. Ka kule mutum baka ciyar da shi ba, ka hana shi damar ya fita ya je nema, ya mutu da yunwa, sai Allah ya saka mara. Tunda ita yunwa fa in ta kahe mutum fa, to mutumin nan ba karamar wuya ya ba, ko ƙwara ka bindige hima, tunda yi wannan ai farar ɗaya ne. Da a ce yunwa ta kahe ka, kafin yunwa ta kahe ka fa ka gama da cututtuka iri-iri a cikinka. Duk abin da yake buƙatar abinci a cikinka sai ya galabaita, kai ma ka galabaita. Muttafaqun alaihi, an tantance akan hadisi. To sai mu tsaya nan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.